Institute Abu Yasir, makaranta ta yada ilmi gun kowa.
Institute Abu Yasir, makaranta ta yada ilimi gun kowa.
Tafsirin ushirin ƙarshe daga Ƙur'ani mai girma. Abu Yasir Institute Hausa ke kawo mana koyaushe. Tafsirin ushirin ƙarshe daga Ƙur'ani mai girma. Abu Yasir Institute Hausa ke kawo mana koyaushe. Abu Yasir Institute Hausa sun zo su da sabon tsari ne domin hidima ga mutane duka akan addini ne.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Bayan haka, al'umma musulmi masu kallon mu da masu sauraron mu, musamman waɗanda suke bibiyar mu a wannan makaranta ta Abu Yasir Institute, ine mana sallama ta addinin musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa tare da ku a wannan lokaci inda muke kawo muku darussa daga cikin littafin Tafsirul Ushr al-Akhir, ma'ana tafsirin ushirin ƙarshe na Alƙur'ani mai girma, wanda idan ba a manta ba, a wancan darasin da ya gabata mun tsaya ne akan darasin nan da ke magana akan barin aikata aikin sabo lokacin da aka samu damar aikatawa, wadda kuma insha Allahu ta'ala a yau za mu tashi gaba ta gaba a cikin wannan darasi mai taken wasu daga cikin ayyukan zuciya. Ma'ana za a kawo mana wani ɓangare na irin nau'ikan ayyuka da zuciya take yi. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya datar da mu da karanta daidai da kuma fahimtar ta da kuma yin aiki da dukkanin abin da za mu ji mu saurara. Ba tare da ɓata lokaci ba, za mu shiga cikin karatun kai tsaye.
Ayyukan zuciya, darasi a Abu Yasir Institute da Hausa daga littafin ushirin ƙarshe na Ƙur'ani mai girma. Ayyukan zuciya, darasi a Abu Yasir Institute Hausa daga littafin ushirin ƙarshe na Ƙur'ani mai girma.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Malam ya ce wasu daga cikin ayyukan zuciya. Na ɗaya akwai niyya. Ma'anar niyya shine nufi da kuma yunƙuri wanda aiki baya kyautata kuma ba a karɓarsa sai da su. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce dukkan ayyuka ba sa yiwuwa ko ba sa inganta ko ba sa karɓuwa sai da niyya, kuma kowanne mutum akwai abin da ya nufa. Bukhari da Muslim ne suka rawaito wannan hadisin. Abdullahi bin Mubarak, ɗaya daga cikin magabata, ya ce sau da yawa niyya kan yawaita aiki kaɗan, wataƙila aiki mai yawa sai niyya ta mayar da shi kaɗan. Fudail bin Iyad ya ce, abin da Allah yake so kawai shine niyyarka da nufinka. Idan aikinka ya zamo don Allah, sai a kira shi ikhlasi. Ma'ana shine aiki ya zamo don Allah, babu rabon wani Allah a ciki. Idan kuma aka yi aikin ba don Allah ba, ana kiran wannan aikin riya ko munafunci ko waninsa. To sai wata fa'ida da malam ya kawo wacce take da matuƙar muhimmanci. Fa'idar kuma ita ce, yake cewa mutane halakakku ne baki ɗayansu in ka ɗauke malamai. Hakanan malaman ma dukkansu halakakku ne banda masu aiki da iliminsu. Su ma masu aiki da iliminsu dukkansu halakakku ne sai masu ikhlasi kawai. Don haka abu na farko da ya wajaba ga mutumin da yake so ya yi wa Allah ɗa'a shine sanin niyya da kuma gyara ta ta hanyar aiki bayan ya fahimci haƙiƙanin gaskiya da ikhlasi, domin aiki ba tare da niyya ba wahala ce, niyya kuma ba tare da ikhlasi ba riya ce, shi kuma ikhlasi ba tare da tabbatar imani ba ƙurar wofi ce. Alhamdulillah, a nan muka kawo ƙarshen wato magana akan niyya a cikin wannan darasi. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki Ya datar da mu da abin da muka ji muka saurara, ya kuma ba mu ikon yin aiki da shi. Alhamdulillah, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Institute Abu Yasir, makaranta ta yada ilimi gun kowa.
Kar a bar ku baya, ku zo mu shigo Institute na albarka.
Lallai.
Ba abun a kushe cikin darussan da duk akan haska.
Lallai.
Ɗan uwa matso kai ma mu ga nau'in gudunmawa taka.
Lallai.
Institute ta kowa ce da nufin mai da mu ta farki kyakkyawa.
Institute Abu Yasir, makaranta ta yada ilimi gun kowa.